Saɓanin yadda aka fuskanci hauhawar farashin kayan abinci kafin wannan lokaci, a halin yanzu an samu sauƙi a jamhuriyar Nijar, musamman a baya-bayan nan, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Wannan lamari dai ya kasance abin farin ciki ga wasu daga cikin 'yan ƙasar, kamar yadda wannan mata ta shaidawa DW Hausa.
Kaga a da ni nan kaina walla akwai lokacin da na sayi buhun shinkafa jika 17, 17, ɗan sha biyun wannan jika 17 bakwai. Amma yanzu kaga alhamdulillah, jika 12, jika 10, jika 11. Alhamdulillah. A da tiya hatsi 160, jika, jika da 50, jika da 40. Yanzu kaga dala 100. Babu zancen a ce damana ne ya ƙaru koko da kaka ne, a'a, babu damana babu kaka. Wallahi yanzu kai alhamdulillah, duk wanda ya ce maka ana da matsala farashin abinci, wallahi ya yi ƙarya a Nijar.
Baya ga masu saye, su ma 'yan kasuwar kayan abincin irin su Malam Ali na yabawa da saukar farashin, ko da yake ya ce har yanzu akwai wasu 'yan ƙalubale da suke fuskanta.
Baya-bayan nan 'yan ƙasa sun sa wuya lokacin nan taimaka ya ɗan ɓace mai mutanen mai. Yanzu alhamdulillah da ya sauka, mu muna murna. Sama kasuwanni komi ya yi ɗan dama, sai dai kiran da gare mu wajen sakuna. Lalle ko da ya yi sauƙi, alhamdulillah, talkawa da mutum ya bubbuga yana samo kuɗin sai ɗan 25 kikinsa mai wajen 25 kilo. Wata rana ba a samu 25, sai a samu wasu 24, wasu 23. Kuma halla sakuna manya ma wanda suke hitowa daji su zo san kilo, ana nema a ce an samo 40 mesure, sai wasu a samo wasu 35, wasu 34, 37. Tunda masu saye su awo ma mutum kana ya ka tai ka sayi sako, kana zato da ka sai da kwano ɗari ɗari ko wani abu ka samu wata 20 mil a ce mankan duk cikin faɗuwa ne zai zo.
A matsayinsa na masanin tattalin arziki, Malam Sule Abdullahi na ganin cewa matakin da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ɗauka a baya-bayan nan na inganta ɓangaren noma na taka rawa a gani a lamarin na saukar farashin kayan abinci cikin ƙasar a daidai wannan lokaci.
Da taimakon Allah kuma da tsinkayen su magabata wanda suka zo, sai aka zanki zuba kuɗi cikin fannin noma, musamman noman rani. Duk karkarar nan namu, jihohin nan namu guda takwas, babu inda ba a sa kuɗi ba ga talakawa kan sayan iri, kan sayan takin zamani, kan gina rijiyoyi ko kuma abin da ake cema forage forage saboda jawo ruwa, kan gyara madatsan ruwa da aka yi. Dukkan abu da yawa ne, da kuma sa ma 'yan ƙasa aƙida na su shuka abin da za su ci. Wannan ya sa talakawa sun ƙara ƙarfafa ayyukansu da tunaninsu kuma da jan damtse na yin noman rani. A yau dukkan faraska jihohin Nijar ana suna yin shinkawa. Kuma akwai wata siyasa ko kuma wasu matakai da aka ɗauka na hana fidda abincinmu ƙasashen waje magewayanmu. To wannan shi ma ya ba da wato halin sa abinci ya yauta a cikin Nijar. Sai zamanto yau dukkan farashi da ka sani na kowane irin nau'i na abinci ya faɗi, kuma akwai shi bisa kasuwa.
Rahotanni dai sun tabbatar da cewa al'umma na jin daɗi da irin wannan sassaucin abinci, musamman a sabuwar shekarar nan ta 2026, tare kuma da fatan ganin an samu sauƙi a sauran kayan masarufi na amfanin yau da kullum. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.